الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya wanda ya nuna mana wannan yini mai albarka a wannan lokaci mai albarka. Muna fata Allah ya mamaye mu da albarkarsa. Prof, muna godiya. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah ya saka da alkhairi. Ya Allah, muna roƙon Allah, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗaukaka ka a duniya, Allah ya ƙara ɗaukaka kuma ya ɗaukaka ka a lahira. Allah ya sa aljanna ita ce makoma. Tawaga da suke bibiyar ka duk inda ka je, suke maka rakiya, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Ya Allah, muna fata abubuwan da kake gabatarwa, da wanda ya shafi addini da wanda ya shafi rayuwa, Allah ya kai ainihin sakamakon mizani. Allah ya saka da alkhairi. A gangaren shi wanda yake gabatarwa yana cewa gangaren, bai san asalin waye gangaren din ba. Ina ganin ya dai ji ana gangaren da bai san ma'ana gangaren ba. To amma mu da shike mun san wane da gangaren. To dan haka in za dama alma'rufu da la yu'arraf. Yawa, mu mun san waye gangaren. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara basira da ilimi mai albarka. To ni dama godiya zan yi wa jama'a waɗanda suka ainihin taho wannan wuri. Muna fata Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Nasiha dai ta riga ta gabata, sai dai mu roƙi Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka saurara. A nukɗa da nake son na ɗan ƙara bayani a kai wanda ta kama hankali na sosai cikin maganganun shi Prof, shine nukɗa ta ƙarshe da ya kawo na cewar rayuwar nan wato takaitacciya ce. Yan uwa musulmi, wannan maganar magana ce mai tsada. Wato ta iya yiwuwa yanzu ya zama mutum na wa kansa ganin matashi, shedan na ruɗinka kana ganin kai matashi ne. Eh, muƙaddara kai matashi ne. Dan Allah bai wa kanka shekaru 30 masu zuwa nan gaba. Ka dawo mai kenan? Ka shiga layin dattawa. To wallahi shekara 30 kamar kiftawa da bismillah ne a zamanin da muke ciki a yanzun nan. Kafin ka ankara sai ka ga shekara 10, shekara 20, shekara 30. In ma ka rayu zuwa wannan lokacin kenan. Balle kuma wanda wannan zamanin namu wanda lifespan na mutane takaitacce ne. Don haka yan uwa musulmi, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Akwai wani hadisi, ko da dai malamai na maganganu akan ingancinsa, alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Shi mai hankali, mai basira, mai hangen nesa shine wanda ke wa kansa hisabi kuma yake yin aiki domin shiri saboda abin da ke bayan mutuwa. Kuma shi Prof ya yi wata magana wanda ko da dai bai kawo ayar ba, amma na san wani ayar yake hari, cewar ita rayuwar duniyar nan wato kamar mafarki ne ko kuma kamar wasa ne da wargi. I'lamu annamal hayatu dunya la'ibun wa lahawun. Sai ya ga yau kai ne wane, gobe ba kai ba ne, ko ba haka ba ne? Ta ya za a gane cewar duniyar gaba ɗaya ma wato kamar wasa ne da drama? Sai ka je an ce jiya wane shine shugaban ƙasa, yau fa ba shi ba ne. Yo a jihar tamu gwamnoni nawa aka yi wanda su riga sun zo sun shuɗe? Wannan shi ina maganan ƙololuwar matsayi kenan, ko ba haka ba? Ka zama shugaban ƙasa ko ka zama gwamna ko makamancin haka. To balle kuma masu kuɗi. Yo masu kuɗi millionaires guda nawa muka yi a Gombe wanda yanzu ba labarinsu? So rayuwar kenan fa. In wasu suna nan raye fa, ba wasu mutu ba muke magana, suna nan raye.
Ba su mutum ba, amma kuma rawar ta canza. Yanzu wane da wane da wane ne, jiya da shekaran jiya wane da wane ne, yau kuma wane da wane da wane. To yanzu mun fuskanci sabon shekara, menene naka ainihin resolution? Ma'ana, menene ka shirya wa kanka? Malam ya yi magana akan planning, mutum ya tsara rayuwarsa. Failure to plan is planning to fail, in ji Bature. Me ka tsara wa rayuwarka? Ta iya ka ce, eh, yanzu na tsara wa kaina, in Allah ya yarda in aka gama NECO aka yi WAEC, zan nemi admission, daga nan na mai JAMB, in muka gama shikenan na samu admission. Kafin nan, nan da shekara 4, if all things being equal, an yi university a shekara 4, an je an yi service, an inna lillahi wa kaga duk cikin wannan lissafin babu lissafin lahira kwata-kwata. Ta inda za a gane mai irin wannan lissafin, wai shi planner ne, a hakan ya yi planning kenan. To in ka gama wani planning, muƙaddara abubuwa sun tafi, tun da ka ce things being equal, tun da cikin turancin Bature babu insha Allahu. Things being equal, abubuwa sun tafi daidai yadda ake so. To shikenan, sun tafi daidai yadda kake so. Wa ya gaya maka za ka graduating a shekara 4 a hali irin na Najeriya? Muƙaddara za ka rayu ba baka mutu ba, ka yi graduating ɗin, wa ya baka garanti cewa za ka samu aiki a hali irin na Najeriya? Kuma muƙaddara ka yi graduating ka dawo, yau sau nawa mutum ya gama service? Na tabbatar kai za ka iya bada misali ɗaya ko biyu. Wani ya gama service, yana dawowa da certificate ɗinsa na service ɗin, akan hanya a yi accident kuma ya bar duniya ya mutu. A inda nake aiki, wasu sun je Malaysia PhD su biyu. Ɗaya ya gama kamar yau, ɗaya na masa murna yana cewa Allah ya samu a danshinku. Shi ma yana kusan zai nasa viva kenan. Shi wannan ya gama nasa, wannan na masa murna yana cewa Allah ya samu a danshinku. Shi wanda ya gama nasan ake cewa Allah ya samu a danshinku, washe gari ya bar duniya a can ɗin. Bai dawo Najeriya ba. To kaga idan da wancan ya sani ba zai ce Allah ya samu a danshinku ba. Ko ba haka ba ne? To wannan rayuwa kenan fa. To kaga abin da muke magana a nan, idan ka sa tsari na rayuwarka ba ka sa tsarin addini ba kamar yadda shi Prof ya faɗa, ka yi aikin banza. Ilamu annamal hayatu duniya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Kamar an yi ruwan sama ne an ɗauke kuma ya tafi kenan. To muna fata abubuwan da shi Prof ya faɗa, Allah ya ba mu ikon aiki da su. Ya Allah, ka sa masa shi a mizani, mu ma da muka saurara, mu ma ka yi tarayya, kai mana tarayya a cikin lada. Kowa da bukatarsa ta alkhairi, muna fata Allah ya biya masa. Kamar yadda aka zo lafiya, muna fata Allah ya mai da Prof da sauran yan uwa da suka zo wannan wurin, muna fata Allah ya mai da su lafiya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.